Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu bibiyan mu, masu sauraron mu a wannan channel namu mai albarka na Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka, tashar da ke kawo muku huɗubobi, nasihohi, sharhi da faɗakarwar malamai a nan Najeriya, Afirka da kuma duniya gabaki ɗaya na daular Musulunci. A yau cikin bidiyon mu za mu yi magana ne, ko in ce jawabi, akan hira wanda aka yi da Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya, wato shahararren malami wanda ya fice akan wa'azi, wa'azin mata, wanda wasu mutane suke ganin cewa wannan laƙabi da ake mashi, wato mai wa'azin mata, kaman laƙabi ne wanda wasu suna amfani da shi akan izgilanci na ganin cewa wai shi baya ta'allaka akan wa'azin komai sai yi da mata. Alhalin kuma wannan wa'azi da yake wa'azi ne mai kyau, kuma wa'azi ne wanda ya dace domin al'ummar mu suna amfana kuma suna ƙaruwa ta fanni daban-daban, domin dole al'umma, kowace al'umma, dole sai an gyara mata sannan al'umma ke shiriwa, kamar yadda su ma maza suke da fannin su na kuma faɗakarwa da kuma nasihantarwa. Daidai a wannan gaba malami ya yi bayani ne gabanin hiran shi da suka yi da DW, wato gidan rediyon, gidan sadarwa na DW, akan wannan maudu'i na cewa mene ya sa shi wa'azozin shi sun fi ta'allaka da wa'azin zuka akan mata. To mata dai iyayenmu ne, kuma kowane al'umma tana alfahari da mata, domin al'ummar da mata da aka samu jagwalgwalewa ko kuma al'umma da aka samu taɓewa ko kuma aka samu rashin tarbiyya ga mata, to al'ummar nan za a samu gaba ɗaya cikinta gurɓatacciya ce. Allah ya sa mu dace kuma ya shirya zuri'ar mu, ya kuma kawo mana alkhairai, ya kuma ba mu sa'a, ya kuma sa nasara a tattare da mu da kuma zamantakewar mu da mu da su gabaki ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu saka muku wannan hira da aka yi da Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya a bisa wannan maudu'in. Idan wannan karin shine na farko da ka fara ziyartar wannan channel namu mai albarka na Islam and Muslim TV, ku danna mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa domin samun cikakkun labarai ko cikakkun nasihohi da huɗubobi da sharhi da mun ɗaura. Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka. Sannan biyo bayan wannan hira da aka yi da Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya wanda DW ta yi, za mu saka muku ɗan wa'azozin shi da ya yi ciki daga cikin wanda ya yi akan mata, wanda yakan ɗan jawo cece kuce tsakanin masu saurare mabambanta akan wannan maudu'i da ya ɗauka na mata, inda har ya bayani akan cewa sun buɗe shafuka irin na sadarwa kamar na TikTok, na Facebook, na Instagram da dai sauransu domin faɗakar da mata, wanda ya cire lokaci ne daban ya sacrificing, wato ya ba da lokacin shi akan tambayoyi da ansa duk abin da ya shafi mata. To mata dai su ne ginshiƙin al'umma kamar yadda su ma maza suke. Dole sai an gyara al'ummar mu, an samar mata da tarbiyya tsayayya, sannan za mu san me ma muka fuskanta, domin matan nan suke kula da yaran mu a gida, suke kula da ƙannen mu a gida da mu kanmu. To dole sai an tarbiyyantar da su, sun san menene addini, sannan kuma me addini ya ƙunsa. Allah ya sa mu dace kuma ya mana albarka gaba ɗayan mu. Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka. Ga bidiyon nan za mu saka muku kamar haka.
Sau da yawa idan an zo magana mata sai kai Allah, wannan mata ne da Allah ba su da hankali. To irin wannan abun muke so mu gyara, kuma ba daidai ba ne in an ɗauko maganan mace mutum ya ce, "Kai da Allah rabu da harka, wake maganan waɗannan mata ba su da hankali, ba san ma me suke ba. Kai kuma ya abu kake abu kamar mace, ya kai kuma wannan kaza kaza kaza," sauransu. Irin wato stereotype ɗin nan, irin wato nuna bambanci da mutane suka mai da kamar duniyar mata ma su ba kowa bane ba. Kawai mace kawai ana ganin mace ba ta da hankali, mace ba ta da haƙƙi, mace ba ta da wani matsayin da za a tsaya a mai da hankali a kanta, wadda wannan ba daidai ba ne. To sai na lura gaskiya abin da Bature ke cewa an yi da left back, an bar su a baya, ba a jin kukansu, ba a jin ainihin wato damuwoyinsu, ba a mai da hankali akan matsalolinsu. Kawai an mai da kawai su wata irin rayuwa ce kawai, kamar ma bayi ne, kamar ne ko wani makamancin wannan. Da haka ma wannan ta sa muka buɗe wani shafi guda mai zaman kansa a TikTok, shafi guda a Facebook ɗinmu, shafi guda YouTube ɗinmu da dukkan kafafen yada labaranmu na amsa tambayoyi da amsa da larurori da ya shafi iyaye mata. Duk ranar Talata bayan ƙarfe 9n dare a lissafin Najeriya muna zama muna amsa fatawoyi ne gaba ɗaya na abin da ya shafi mata. Wato abin da zai baka mamaki, group ɗin namu sau ɗaya muke buɗe shi a sati, rana ɗaya muke buɗe shi, ran Talata zuwa Alhamis muke buɗe shi, amma wallahi sai mun ɗauki tambaya ta fi 200. Larurori da matsaloli: malam, mijina yana nema na ta dubura; malam, mijina yana neman mata; malam, mijina ba abinci; malam, mijina yana duka na; malam, mijina yana zagin iyayena; malam, mijina ya wulaƙanta ni; malam, iyayena sun mun auren dole; malam, sun haɗa ni da mashayi, sun haɗa ni da ɓarawo, sun haɗa ni da kaza; malam, mijina ya hana ni zuwa makaranta; malam, mijina ya hana ni kaza; malam, mijina ban isa in hira da shi ba; malam, mijina ya ƙaurace min shekara 10; malam, mijina ya ƙaurace min shekara 7; malam, mijina yau shekara 20 baya kwanciya da ni; malam, mijina ɗan ƙwaya ne, yana shaye-shaye, in ya zo kwanta da daddare warin giya yake; malam, mijina ƙazami ne; malam, mijina ya wulaƙanta ni a gaban 'ya'yana; malam, mijina yana saduwa da ni, yana jima'i da ni, yana ɗaukan hoto na; malam, mijina, haba malam, larurori na ciwon kai, larurori na damuwa. Sai na lura cewa ashe duniyar matan nan an bar su a baya, suna da matsaloli ba a tattaunawa a kansu. Ta mace yawanci in tana da damuwa, to tana so ta samu malamin addini ta yi kuka, ta gaya masa me matsalarta, ya ba ta haƙuri. Wallahi ba alfahari nake muku ba, abinda malamai masu wa'azi suke yi, matsalolin gidaje da na iyali da suke warwarewa, alƙalai ma ba sa iya warware shi.
To, akramakallahu, ta yaya mace musulma za ta iya amfana da TikTok?
To, hakikanin gaskiya, a wannan kafar sada labarai ko yada labarai, wannan kafa ta yada labarai ko sadarwa ta TikTok, tabbas mata sun shiga ta, sun rungume ta, kai ka ce dan mata aka yi ta. Ina so in sanar da duniya wani abu guda. Ni na yi bincike sosai akan TikTok kafin na fara mu'amala da TikTok. Na ga ɓarnar da take ciki da ɓarnar da mata suke yi a cikin TikTok da wasu daga cikin maza suke a cikin TikTok, abin baya iya faɗuwa. Ni ban taɓa ganin ta'adi da ɓarna da bayyana tsiraici da rashin kirki da keta shari'a da mace take yi a duniya irin a cikin kafar yada labarai ko sadarwa irin ta TikTok ba. To sai muka ta tunani, muna wa'azi akan matan nan, muna so mu gyara su, to ya za mu yi mu gyara su? Sai nake cewa ɗalibai na, ni fa ina so in fara fitowa a kafar sadarwa ta TikTok ɗin ina isar da saƙo. Suka ce, "A malam, ai bai kamace ka ba, bai dace da kai ba, ya za a shiga cikin wannan ƙazanta?" Na ce, "To yaya za mu isar da saƙo ga matan nan da suke cikin TikTok ɗin nan, su gan mu, su ji Allah ya ce, Annabi ya ce, alhali mun guje musu, mun ƙaurace musu?" Ai ya halatta ko gidan giya ne ka je ka yi wa'azi a saurare ka, in mutum 100, watakila mutum 20 suka ji ka, ka ci riba. Da haka muka shiga cikin TikTok ɗin nan, muka ga barna da ta'adi da mata suke yi, abin ya wuce hankali. Ya za mu musuluntar da TikTok ɗin nan? Ya za mu isar da saƙon Allah a cikin TikTok? Su masu TikTok sun yi ne kawai kafa ce ta sadarwa, ko meye ma ka zo ka yi. Kuma alhamdulillah, cikin taimakon Allah muna ta ƙoƙari daidai gwargwado, har iya ofishin TikTok ɗin na duniya gaba ɗaya, bi idinillahi tabaraka ta'ala, sai mun kai sako, kuma sai an tsarkake, an gyara, saboda TikTok ta yi tasiri wajen lalata mana mata. Ana nan har rubuce-rubuce muna ta yi akan wannan al'amari, kuma in Allah ya so yadda sai saƙon ya ishe wa TikTok ɗin. Wata ƙazanta da mata ke yi a cikin TikTok ɗin, su rinka banning, su rinka kashewa, su rinka rufewa, su rinka kora, don mu rage ƙazantar da ke ciki. Yaya mace musulma za ta yi amfani da TikTok? Akwai hanyoyin amfani da shi. Yana kira ga duk matan musulmi su guji wannan kafa ta yada labarai ko ta sadarwa ta TikTok in ba a cikin hanyoyi kamar haka ba. Na farko dai, da'awa. Lalle mace musulma za ta iya amfanuwa da TikTok ta hanyar da'awa, ko dai ta yi da'awa ko kuma a yi mata da'awa.
Ta saurari wa'azin malamai. Alhamdulillah, yanzu malamai da yawa sun shiga TikTok suna ta yi, ana ta yi daidai gwargwado, da masu kaɗan da masu yawa suna ta yi daidai gwargwado. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. To kuma an samu mata suna saurara. Yanzu ina so in shaida maka, in shaida wa gidan wannan talabishin, a cikin karatuttukan da muke, mabiyan da muke samu masu kallon mu a TikTok, wallahi ya fi na kowace kafar yada labarai idan muna yi a take, kuma majorityn su mata ne suke kallon wannan al'amari. Ai mun ci nasara. So alhamdulillah. To kenan mata za su yi amfani da TikTok ta hanyar sauraron wa'azin malamai, sauraron faɗakarwa, hanyar girke-girke. Mace ta sa hijabinta, ta saka niƙabi, ta rufe jikinta, ta lullube jikinta, ba wani abu na sha'awa da zai bayyana. Ta yi bayani abin da ya shafi harkar girke-girke, abin da ya shafi harkar wato ainihin wato rayuwarsu, da kuma ainihin wato ba da shawarwari da juna. Mace za ta iya amfanuwa da TikTok ta hanyar wannan. Koyar da yara ƙanana, mata suna da hanyoyi da yawa na koyar da yara ƙanana ilmummuka, tarbiyya. Allah ya ba wa mace hikima ta koyar da yaro. To su yi amfani da wannan kafar TikTok ɗin ta hanyar koyar da 'ya'yanmu ƙanana, matansu da mazansu, amma tare da shiga mai kyau. Kuma idan matan musulmi ba su shiga TikTok ɗin nan suka kawo alheri ba, za a bar wa matan banza ne su shiga su yi ta yada barna. Akwai abin da Balarabe yake cewa, in lam yakun iblun fa mi'za. In ba a samu ɗan raƙumi ba, aka samu ɗan akuya, to yayi daidai gwargwado. Ni ba na ba da shawara a ƙauracewa TikTok ɗin gabaki ɗaya, saboda za a yi asaran wa'azukan da malamai suke yi da kuma faɗakarwan da malamai suke da kuma sana'o'i, tallan kayayyakinsu na sayarwa za ta iya amfani da shi. Addini bai hana mutum ya yi abin da zai karu ba. Ta saka talla a TikTok, ta yi bayanin watakila kayan hajarta na sayarwa a TikTok. Duk waɗannan abubuwa za ta iya amfani da TikTok don ta karu, kuma bai saba shari'a ba.
هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayena mata, barkanmu da asubahi, barkanmu da sake kasancewa a wannan majalisi mai albarka na Masjidil Ansar da ke garin Kumo, Akko Local Government. Yau 6 ga watan Ramadana, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 16 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Za mu ɗora kan darasinmu na tarihin matan annabawa. Tarihin matan annabawa, wanda idan za ku iya tunawa, jiya muna kan matan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ku ƙara kaɗan. Mata Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, akwai a cikinsu akwai Nana Saratu, a cikinsu akwai Nana Hajara. Mun yi bayani akan yaya aka yi ya auri Nana Saratu da kuma irin abin da ya faru gare shi da wannan azzalumin sarki lokacin da ya hijira. Wannan sarki ya nemi ya ƙwace masa iyalinsa, har ma ya ƙwace ta ɗin, kuma ya nemi ya yi ɓarna da lalata da ita. Allah bai ba shi dama ba saboda ƙarfin addu'arta da roƙon Allahnta da kama Allahnta. Muka ce ke ma yau in kika riƙe Allah, kika riƙe gaskiya, duk abin da ake nufin ki da sharri Da makirci. Allah zai kare ki, Allah kuma zai tsare ki. Wacce haka. To alhamdulillahi, daman dai abin da ake nema kamewar, riko da gaskiya ɗin, amana ɗin, kiyayewar. Duk lokacin da mace ta kame, ta riƙe gaskiya, ta riƙe amana, to kuma insha Allah tana ƙarƙashin kulawa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kin shirya zaki kame, kin shirya zaki gaskiya, kin shirya zaki amana, to kuma muna miki albishir, insha Allah akwai taimakon Allah a tare da ke in Allah ya sa. To yau za mu tattauna akan wata jarrabawa da ita Nana Saratu ta gamu da shi, kuma yaya ta yi. Ke ma idan kin gamu da jarrabawa, yaya kamata ki yi? Annabi Ibrahim ya nemi Allah ya bashi ɗa da Nana Saratu, bai bashi ba. Duk yanda yake son ta, yake ƙaunarta ɗin nan, Allah bai bashi ɗa da ita ba. Can inuwa ga inuwa sansu. Don haka ita kanta Nana Saratu ta ba shi shawara, ta ce gana na Hajara in baka ita, kawai ka je ka aure ta. Ita ta girma ta tsufa, ita Nana Saratu, ga ba haihuwa, ga shi kansa mai gidan nata Annabi Ibrahim ya tsufa, ita aƙira, shi ma aƙiri. Allah mai iko, Allah mai sarauta, suka kai wannan shekarun ba a samu haihuwa ba. Amma ba abin da ya gagari Allah. Da aka ba shi wannan yarinya, sai Allah ya karɓi addu'ar son ɗan da Nana Saratu take yi, sai aka karɓi addu'ar, aka samu ɗan ta ɓangaren kishiyarta. Ki duba ikon Allah. Ita ta nema a bata ɗan, ita ta nema a bata ɗan, Allah bai bata ba, sai aka ba wa kishiyarta, kuma kishiyar ita ta ɗauka ta ba wa mijin. Yau da mun ashe mace tana iya ba wa mijinta mace ta aura ko ta ba shawara ya aura. Ƙwarai kuwa, ba laifi, za ki iya yi, abu ne mai kyau inda zaman lafiya da riƙon amana. To amma fa yana da wahala, kuma wasu mazan gaskiya ba su da riƙon amana. Da yawa mun sani, an yi ta bayani, duk lokacin da mace ta ba wa mijinta shawara ya auri wata, to hali na mata irin na wannan zamanin, sai ta zo ta juya mata baya, kuma ta nemi ta yaƙe ta ko ta kore ta ma daga gidan. Ki ganta tana rana, ki ce mijinki ya zagayo ya zo ya aure ta, ya aure ta, ke kika mata hanya aka kawo ta gidan, amma wallahi sai ta mai da ke ce abokiyar gabarta ta farko, saboda ba imani, ba tsoron Allah, ba mutunci, ba sani ya kamata. Annabi Ibrahim ya auri Nana Hajara, Allah ya turo masa mala'ika Jibril da Mika'il da Israfil, manyan manyan mala'iku guda uku Allah ya turo su su zo su yi bushara cewa Allah ya baka ɗa tun fa kafin a haifi ɗan. Allah ya baka ɗa kuma an sa masa suna Ishaqa. Daga nan aka samu Ishaqa, shine Bahaushe yake cewa Isiyaku. Ba Isiyaku bane, Ishaq ne. Duk wacce take ta sa wa ɗanta ta daina cewa Isiyaku, a'a, Ishaqa. Ha, amfanin zuwa makaranta aiki da abin da aka ci. Ishaqa ake cewa ba Isiyaku ba. Sannan bayan shi kuma akwai wani ma da za a samu, Yaqub. To kuma bayan wannan bishara, A daidai wannan lokaci da aka yi wa Annabi Ibrahim bushara zai samu ɗa, to kuma sai aka sanar da shi cewa Allah zai halakar da mutanen Annabi Lutu kuma halakarwa gaba ɗaya. A daidai lokacin da aka yi bisharar haihuwa Annabi Ishaqa, wa min wara'i Ishaqa Yaqub, a lokacin kuma aka halakar da mutanen Annabi Lut. Allah ya ce wa laqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salama. Haƙiƙa 'yan aikenmu sun zo da Annabi Ibrahim da bushara. Suwa 'yan aiken? Mala'iku ne. Me bisharar? Haihuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi ko zai bashi. Qalu salama qala salamun fama labisa an ja'a bi ijlin haniz falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق. الله يتي ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. Malamai suka ce Nana Saratu hatta ɗauke tsammani, hatta ba da ɗanta, ai hatta ba da baiwarta ga Annabi Ibrahim, ita ce Nana Hajara. To ita ma ita Nana Hajaran da yake an yi kyakkyawan niyya wajen bayar da ita, ta dalilin ta sai da aka samu haihuwa da Annabi Ibrahim ɗin, wanda zan zo na yi bayanin wani annabi ne aka haifa masa. Yanzu ita wannan har sun ɗauki tsammani, sai gashi Allah ya zo da bushara. An ce a lokacin ta kai shekara 90, Annabi Ibrahim ya kai shekara 120. Ke kin taɓa ganin mace shekara 90 ta haihu? Ke kin taɓa ganin namiji mai shekara 120 ya haihu? To Annabi Ibrahim sai da ya kai wannan shekarar, shekara 120, shine aka ba da bishara. Annabi Ishaq an haife shi da wannan shekaru, iyayensa tsofaffi ne, suna cikin tsufa suka haife shi. Amma akwai kulawar Allah, yayin da mala'ikun suka zo, Annabi Ibrahim ya musu karamci, ya ba su abinci irin na bako, suka ƙi su karɓi abincin. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilaihi, suka ƙi su miƙa hannayensu su ci abincin, sai ya tsorata, ya ce kai, waɗannan mutane ne ko ku taho daga nesa a ba ku abinci ba za ku ci ba? Suka ce kar ka ji tsoro, an turo mu ne zuwa mutanen Annabi Lut. A lokacin kuma Allah ya kaddara matarsa ita na Nasaratu kawai sai naƙuda, naƙuda kawai, ai naƙuda kan alama haihuwa ne kawai. Sai matan nan daga zuwan mala'iku sai ta kama naƙuda. Allah ya ce muka yi mata bishara da Ishaqa. Nana Saratu ta ce ya wailata, ya kaitona, ni ko da haihuwa da wannan shekaru, a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykha, yanzu ni zan zo na haihu ina tsohuwa tukub tukub, ni zan haihu ga mijina ya zama tsoho, ni tsohuwa mijina tsoho. Ta ce yau ni kuwa kamar irin ku mata kuke cewa ku ce ni ko yau na shiga uku, in ji ku da faɗa, ni ko yau ni da haihuwa kuma. Kai, inna hada la shay'un ajib, wannan abu ne mai ban mamaki ƙwarai da gaske. Kawai mala'iku suka ce da take a ta'jabina min amrillah, mamaki kike daga umarnin Allah? Yau akwai wani abun mamaki akan umarnin Allah? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum Ahlul Bait.
Rahamar Allah, albarkar Allah ta tabbata gare ku gidan Annabi Ibrahim. Haihuwa ta gama tabbata, za ki haihu. Lalle wannan kudura ce ta Al-Azizul Hakimu alladhi la yamna'uhu shay'un min tanfidhi amrihi.